Abinda manzo Allah ke cewa ko dai ka riƙa umarni da kyakkyawa ko ku yi hani daga mummuna, ko kuma Ubangiji ya jarrabe ku da wata musiba a kan kuma za a kuma cikin ku ta addu'a kuma ya yi kaga mutum shi wancan mai magana kuma yana magana a kan cewa addu'ar da ake a Amerika Allah ya gida ta. Kaga ba da alama. Ba ku yi da ke. Sai ma'anar za su ne ba. Ina jin sunan yanki ne daga cikin yakokin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zafin rana wasu kuma ba su da kakan masu ganin da ya da rigar su suna da kawai da saboda zafin rana. Shi sa kiran su da sa. Karanta wanda ake ga sallah, wanda ake wa sallar gawa, ya halatta mutum ya karanta su ko da a wajen sallah yana nufin ma'anar ya roƙi Ubangiji ya halatta. Ya halatta mace da su makabarta? Eh, ya halatta. Ko hadisi da cikin halaccin zartin makabarta gaba. Daga cikin su akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wata suna kuka gindin wani kabari. Yace mutum yi haƙuri ki nemi lada a wajen Ubangiji, bai san annabi ne sai iyaka an ne fa innaka lam tusab bi musiba. Da ka ba mu dan ba kai aka jarraba da musiba ta wuce sai kake faɗa mana wannan. Muhammad ya riga da kaje wurin kabari. Kaga sai kabarin dan ta ko da wani uwan. Amma abin da ba a so mata su mai da ziyartar kabari ta kullum kullum. Tunda wannan ana ta zuwa kai la'an Allah zawwara ta kubur. Mara sarki ne sai an yi shekara 13 ana karantar da tauhidi kafin ya jihadi? Ba sharadi ba ne. Ta iya wa shekara 10, ta iya wa shekara 20 ma ne. Shekara 13 laifin makasuda. Ya danganta tauhidin ya yi cikin shekara ta uku ko bai yi ba. In har ma Allah ya baka shekara 10, wani wanda da zai tsara da wasila wasu kuma zai kai shekara nawa? Kaga yana ta kuma haka. Dan shi wahayi yana da amma ku duba yadda shekara 10. Cikin mutanen da suke dangin shi ba bare ba ne cikin mutanen da kafin ma ya zama manzo sun yi sunan shi aminu. Amma sai da ke sauran lokaci na kai cikin mutanen da ba su yarda da kai ba, dukan su ba ne dangin ka. Kuma kai ba wahayi yake ba. Amma ta iya yiwa mutum ya tunatar da fitar da da'awa kuma ya zama lokaci. Amma shin wannan na nuna jama'a sun gamsu gaba ɗaya? Ba lallai ne su sun gamsu gaba. Wato aiki da da'awa ba a siyasance musu lokaci cewa daga nan zuwa shekara 10 lallai in yi kaza. Ko kuma dan mun yi shekara 10 muna kira zuwa ga tauhidi, ko mun yi shekara 20 muna kira zuwa ga tauhidi, shikenan an gama kowa su tauhidi. Ga kalma wasu mutane da gidan bokaye da gidan malaman masu tafiya da gidan yan dubu da yan duba da yan rufa'i da malamin suna da malamin da su tafiya. Da sauran ake gaba. Babu yadda za a yi mutane su iya fahimtar addini in su tauhidi. Kuma babu yadda za a yi mutane su fahimtar addini da yake uku su sunnar Manzon Allah. Fahimtar tauhidi shi ke sa a rusa shirka. Fahimtar sunna shi ke sa a rusa bid'a. In ba a gama fahimtar waɗannan ababen su za a yi ta gane ne. Wannan shi ne hakikanin. Addinin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine wannan wannan da ya tafi da ya faɗa mai da me kake mana kalmar magana ba ya kawo kenan a lokacin da aka yi magana wannan ta ce a lokacin a cikin magana ta wannan kalmar da ta faɗa ta ce kai da tambaya ta ce a lokacin da zai magana ba ka san Ba fahimta gani da ka fahimta, da ka fahimta, da ka ce sai mu je magana kai. To yanzu sai ka shigo da ita kai tambaya, kaga ba ta alaka. Ka ga yanzu karkewa annabi ƙarya, karkewa annabi ƙarya, dan hadisin ba haka yake ba, haka yake. Ƙarami ne sa mu da larabci tsakanin ka da Allah haka yake, sai yana cikin Bulugul Maram. Ƙarami ne sai ne. A sai ka faɗi ka ce annabi faɗa yi. Na tabbatar ba ka, wallahi tallahi ba ka annabi ya faɗa ba. Kai ka sake yin karatu ka duba. Idan baka fahimci abu ba, ka bari ka fahimci. Yanzu ka ga ni abin da nake faɗa na fahimci shi yasa nake faɗa. Idan ka fahimci ka sake karatu sai ka yi magana kai, amma in baka gama fahimta ba, kai baka fahimta ba, ya ka fahimta da wani ya gane. Ni abin da nake cewa hadisi ne da kawo shi ba haka yake ba, sai yake kawo min shi daidai sannan in yi magana kansa. Eh, a'a, ya zan yi ka sani, ka san gaibu ne? Ya zai ne ka sani ka kawo shi yadda yake sai a fassara shi. Amma na rantse da Allah yadda ka faɗa ba haka annabi ya faɗa ba. Na tabbatar in ka ce haka annabi faɗa, kai wa annabi ƙarya. Annabi kuma ya ce wanda ya masa ƙarya za su ko ta auka. Wannan sai Allah ya gafarta malam, mai hukuncin iddar matar da mijinta ya rasu bayan ta haihu da wata 2, shin za ta iya fita makaranta ko wani buƙata? Kuna fahimta wannan tambayar? Mace ce mijinta ya rasu da wata 2 bayan haihuwarta. Wannan haihuwar ta ba ta da alaƙa da mutuwar mijinta. Abin da ke kanta shine za ta yi ta kaba. An gane ko? Ta kaba kuma shine za ta yi wata 4 da kwana 10 da nasa alqur'ani, wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin, wata 4 da kwana 10 da nasa alqur'ani. Inda a ce tana da ciki ne sai mijin ya rasu, to sai ya zanto ta kabar ta shine haihuwarta. Inda miji zai mutu yau sai ta haihuwa da gari ta fitar da ta kaba. Inda miji zai mutu yau da safe sai ta haihu da yamma ta fitar da ta kaba. Haka inda miji zai mutu ba ta haihu ba sai bayan wata 8 ko wata 9, to dole sai wannan wata 8 ko 9 sun zo sannan ta fitar da ta kaba. Saboda nasa alqur'ani, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahun. Ina ba ta muku ya haƙuri, bari mu koma kan hadisin wancan mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna dukkan wanda bai yi yaki ba, wa lam yuhaddith nafsahu bi ghazwin, bai kuma labartawa kansa yaki ba, mata mitatal jahiliya, ya yi mutuwa irin mutuwar jahiliya, mita ba maita ba, mitatal jahiliya, ya yi mutuwa ta mutuwar jahiliya. Daga cikin marwaita hadisin akwai Imamu Muslim. Ka duba sharhin tsakaninka da Allah cikin Muslim na Imamu Nawawi. Yanzu ana zo kan hadisin, na dawo da su kai, na ji mutane sai ta kabbara, sai na ƙyale su ne su gona. Ba dan na ƙyale su ba, dan na dawo yanzu, na dawo kan hadisin, na yanzu zan baka ansa kai. Amma yanzu kai ka karanta hadisin, ka dawo mun larabci, sai na tambaye ka, shin ka duba sharhin su cikin Muslim na Imam Nawawi? To kaga inda kuskure yake. To kaga wanda shine kuskure kuma yawa shine zan baka ansa yanzu. Wanda shine adalci, ka kyauta da kaiwa kanka adalci. Kaga da ka ɗauki mujarradin hadisi shi kadai gayan ba tare da ka ɗauko fahimta magabata ba, a nan kuskure. Ka gane yadda hadisin yake, duk wanda ya mutu ya yi mutuwar jahiliya baya nuna ya zama kafiri. Kamar yadda duk wanda ya mutu ba tare da wani shugaba da yawa mubaya'a ba, shi ma ya yi mutuwar jahiliya.
Baya nuna kafiri ne. Abin da ake nufi, manzon Allah ya siffanta mutanen jahiliya a matsayin ba ko ba tambaya take riƙe ko ta gabari a gama. Ok, mu shigo da sun gama.
Assalamu alaikum jama'a, in kuna so ku gane kuma izgilanci za mu.
Shin gaskiya ne fatawa tana canjawa a sakamakon canjawar zamani ko wuri, ko ba ta canjawa? Shin gaskiya ne fatawa tana canjawa? Dan da larabci ya rubuto: a haqqun anna al-fatwa yatagayyaru bi taghayyur al-azminati wal amkina am annahu la yataghayyar? Ma'ana, gaskiya ne fatawa tana canjawa sakamakon canjawar zamani ko wuri, ko ba ta canjawa? Shine tambayar. Wannan magana laysat ala itlaqiha. Fatawa na iya canjawa idan wuri ya canja, tana iya canjawa idan zamani ya canja, amma ba a kowace matsala ta addini. A cikin matsalolin addini akwai abin da ake kira usul, shika-shikan addini. Rukunin musulunci biyar ne, haka fatawa take tun da. Ba yadda za a yi wani zamani wani lokaci sun zama shida ko kuma sun koma wato huɗu. Salloli guda biyar ne a yi ne, haka fatawa take tun da. Canjawan zamani, idan yanzu ana zafi wata rana ana sanyi, idan yanzu ana damana wata rana ana rani, baya canja wannan fatawar ta koma sallah ta koma ko biyar. Kaga babu yadda usulul din da thawabit na addini هذه لا تتغير ولا تتبدل بتغير الأزمنة والأمثلة. Amma abin da ya shafi wato ga kiran da suna mu'amala na rayuwa, mu'amaloli na rayuwa, yanayin kasuwanci, akwai nau'ika na kasuwanci da muke yanzu babu su a da. Yanayin tufafi, nau'ika na tufafi da babu su a da. Sai yadda mutane suke gudu rayuwa, akwai rayuwa wanda ake da shi babu shi a da, yadda ake da shi yanzu. Da haka zai iya yiwa wani lokacin da zai zama kamar suna da shi. Da haka dai kar mutum ya ribanci canjuwar fatawa daga zamani zuwa zamani ya ɗauka cewa wannan ya shafi kowace matsala cikin matsalolin addini kuma ya shafi kowane abin nan. Da akwai thawabi na addini wanda ba sa canjuwa, sannan kuma akwai al'ibadat wanda ma mabaniya ala tawhid, ijtihadi baya shiga cikin ta, fatawa ba ta canjawa a kansu. Amma akwai abubuwa wanda ijtihadi ke shiga cikin su, wannan su da suke canjawa daga zamani zuwa zamani. Ina fata mu koma shirin kan wata hadisin ya kiri mana. Duk wanda ya mutu bai yi yaƙi ba, bai labarta wa kansa yaƙi ba, ya yi mutuwa jahiliya. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Shi nace, me ake nufi da mutuwan jahiliya? Abin da ake nufi da mutuwan jahiliya baya nufin ya kafurta, domin idan yana nufin ya kafurta, banda wannan akwai waɗansu hadisan, duk wanda ya mutu ba tare da ya yi mubaya'a ga wani shugaba na musulmi ba, shi ma ya yi mutuwa ta jahiliya. To kaga shi ma baya nufin ya kafirta, dan saboda akwai hadisin Mu'az bin Jabal, shi ma cikin Bukhari, lokacin da Mu'az bin Jabal manzo Allah ya ce naka muru'un fi jahiliya, kai mutum ne wanda akwai jahiliya tare da kai, amma bai kafirta Mu'az ba. Abu Dharr kai, Abu Dharr Bukhari, jamil jiddan, bai kafirta. Me yake nufi? Yani fi khislatun min khisal jahiliya, ko ta dabi'a ko halayya irin ta mutanen jahiliya. Ina fata wanda bai yaki ba, ya farka yaki ba, ya musulunci, ya mutu a tattare da shi akwai wata sifa, sifa ce ta mutanen jahiliya. Wanda ya mutu ba tare da wani shugaba da yawan mubaya'a ba, ya mutu a wata sifa irin sifar jahiliya. Mutanen jahiliya a Makka ko da ba su da sarki ko shugabanci ɗaya da ya kaɗai, kowace kabila tana cin gashin kanta ne, kowace family tana cin gashin kansu ne. To sai manzo Allah ya mutuwa a irin wannan yanayin da mutuwa a irin wancan yanayin, yani tashbihu halatin bi halatin la tashbihu al-mayyit mayyit, kaman mutuwa ne da halin mutu, ba kamanta mutum da mamaci. To a nan wurin matsalar saboda haka yana cikin.